Tsoron Allah kuma shine zuciya annabi.
والحكمة معقوله.
Hikima ita ce hankalin shugaba.
والصدق والوفاء ɗabi'ته.
Da gaskiya da cika alkawari shine ɗabi'an manzon Allah.
والعفو والمعروف خلقه.
Sannan afuwa da kuma alheri wanda in yi maka ya raba ka da talauci, to wannan shine aikinsa. Kai masa laifin da har abada ba za a iya yafewa ba, shi ya ce ya yafe ma. Sannan ya baka abin da ya fi ƙarfin hankalinka, kuma ya ce ka yi haƙuri zan ƙara maka. To wannan, to wa yake iya haɗa wannan? Yanzu al'afuwa wal ma'ruf samun su a gun ɗan adam ai tashi hankali ne. Sai dai a baka ɗaya. A baka ɗaya, abin da aka yi maka yi haƙuri, amma ko sisin kobo baka da shi, kuma baka yin kyauta, sai baka da kyauta. To sannan ko kuma a baka yawan alheri, amma da yawan alherin nan da ka san zuma haka kake harbin mutane, amma saboda wannan alherin ba su iya rabuwa da kai ba, saboda tashin hankalinka, ran da suka zo suka tarar da bala'in su tafi, ran da kuma suka dan samu dan sauƙi sauƙin ka ba su abin da zaka ba su. To banda shugaba ma in ka zo gurinsa sai dai ka ga afuwa. Za ka ga afuwa, sannan za ka ga alheri da baka taba ganin irinsa ba.
والعدل سيرته.
Sannan adalci shine ɗabi'ar annabi.
والحق شريعته.
Wasu kuma suka ce ai adalci ɗin nan ba wai adalci ake nufi na abin nan ba. Shi adalu a nan shine yin daidai, shine ɗabi'arsa.